Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na koyon editing a cikin wayarka a cikin wannan tasha tamu ta BKR Perfect. Ga waɗanda ba su da application ɗin mai suna PicsArt, wannan kenan, za su iya shiga Play Store su yi downloading ɗinsa a cikin wayar su, sannan kuma su biyo wannan bidiyo namu na tutorial inda za mu koya muku yadda za ku koyi editing kamar wannan, before and after. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga application ɗin kamar haka mai suna PicsArt. Bayan ya buɗe, kawai za mu shiga mu je mu ɗauko ainihin hoto. Wannan plus ɗin mai nuno plus a nan ƙasa nan, za mu shiga mu je mu ɗauko hoto da za mu yi editing ɗin shi a yanzu. Za mu shiga all photos. Wannan hoton za mu ɗauko shi, za mu yi editing ɗinsa a yanzu. To, ga wayanda farkon zuwan su ne wannan channel ɗin, su taimaka su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon mu za su samu damar gani. Mun gode. Yawa, to bayan ka ɗauko hoto, za ka iya juya wayar taka kamar haka. Idan ka juya ta, za ta juyo kamar haka. To za mu je mu yanke wato ko ainihin wannan hoto mu fara editing. Za mu shiga wannan mai kama da almakashin mai cut out kenan. In muka shige shi, za mu yanke wato ko ainihin wannan hoton kenan. A bidiyon mu na baya mun nuna muku yadda ake zooming haka ba tare wanda bai koyi yadda ake zooming ba, shine ɗan yatsansa biyu zai sa. In ya sa ɗan yatsansa biyu, sai zooming, sai ya rage. Wannan kamar mun ba da bayaninsa a bidiyon da ya wuce na baya. Kada ka damu da kawai so ake ka zagaye wato ko ainihin hotonka, sannan sai ka danna wannan kibiyar. Kana danna ta, zai yanke ma wato ko ainihin hoton. Yanzu ka lura da kyau, zuwa gun saman sa akwai inda duk ja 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 bai yi ba, kamar irin su gefe gefen sa. To yanzu za ka ɗan cike shi da ja. Nan gurin gun goge ja ne nan, nan gurin kuma gun fenti na ja kenan. Sai mu za mu iya buɗe mu ƙaro wato ainihin opacity nasa. In kai haka za ka ƙaro, in kai haka za ka rage. To za mu ƙure shi nan, kuma za mu ɗan rage shi zuwa ƙarami. Sai mu fara wato ko ainihin ciccike inda bai ciku ba. To da yake zai ɗan ɓata mana lokaci, bari in ɗan yi sauri. To bayan ka gama yanke shi, kawai za ka danna saving. Saving za ka danna. In ka danna saving, zai nuna kamar ka yanke hoto ga baki ɗayansa kenan. To bayan ka yanke hoto, kawai abinda za ka shiga nan gurin ne, wannan kibiyar. Idan ka shiga, sai kai saving ɗin wato wannan hoton kenan. Inda za ka kai saving ɗinsa shine gallery nan za ka shiga, shine za ka saving. Yana da buƙatar sai ka buɗe data. Sai ka buɗe datar ka kamar haka. Kana buɗe datar ka, sai ka danna. Idan datar ka ta buɗe, sai ka danna wannan gallery. Kana dannawa, zai yi saving to gallery. So za ka iya rufe datan ka, ka yi continue, kuma za ka iya barin datar taka. To yanzu mu dai za mu rufe datar ta na wannan done ɗin. In ka danna done ɗin nan, zai dawo da kai farko. Good. Tunda ya dawo da kai farko, yanzu zaka je ka shiga wannan plus ɗin kamar yadda ka shiga a can farko. Sai mu shiga wannan plus ɗin.
Idan mun shiga wannan plus ɗin, yanzu kuma ba hoto za mu je mu ɗauko ba. Me za mu je mu ɗauko? Mun shiga all photo a ɗazu da ya wuce. To yanzu ba all photo za mu shiga ba, za mu jawo wato ko ainihin wannan. Muka jawo shi, muka jawo, za mu shiga wannan pic canvas na pic canvas. Wannan pic canvas nan shi za mu shiga mu ɗauko resolution. Menene resolution? Abin da ake cewa resolution, ma'ana faɗin hoto. Faɗin hoto, kamar misali wannan shine daidai da faɗin waya, wannan shine daidai da faɗin waya, wannan kuma daidai da cover ta Facebook. Wannan kenan. Sai wannan gashi daidai yadda dai kake da buƙata na wannan, shi kuma shine daidai da na bidiyo. To duk yadda dai kake da buƙata ka ɗauko wato ainihin ka ɗauko wato ainihin biye, wato ka ɗauko wato ainihin screen, full screen na yanda kake so, to shine zaka shiga ka zaɓi wanda kake so duk a cikin nan gurin. To mu dai wanda za mu zaɓa resolution ɗin shine za mu zaɓi kamar wannan. Wannan za mu zaɓa. Idan muka zaɓi wannan, za mu danna next, wannan kibiyar kenan. To zai kawo mu nan. Idan ya kawo mu nan, za mu juya wayar tamu da haga kai mu. Yanzu ya kawo mu nan gurin. To yanzu ina za mu shiga? Idan ka duba nan gurin, idan ka danna shi zai nuno ma wato ko ainihin a wannan resolution ɗin da ka ɗauko, gashi nan. Shi kuma wannan empty layer ne. Me amfanin empty layer? Idan kai selecting ɗin abu a nan gurin kamar haka, ka je ka ɗauko hoto, wato a nan zai tsaya. Idan kai selecting ɗin shi a nan, ka je ka ɗauko hoto, a cikin gun hoton zai tsaya. Misali, in ka danna shi zai koma, idan ka danna shi zai fito, idan ka danna shi zai koma. Sai mu shiga nan wannan gun. Nan gurin shine zaka shiga ka je ka ɗauko wato ko ainihin hoto. Yanzu hoton da zaka ɗauko, wannan hoton shine muka yanke. Wannan hoton da za mu ɗauko, wannan wanda ba a yanke ɗin nan ba, shi za mu je mu ɗauko. Misali, idan muka ɗauko shi, sai mu danna nan, sai mu danna nan gurin ok, good nan. In muka danna shi, yanzu me ya kamata mu yi? Sai mu buɗe wato ainihin wannan hoton. Za mu buɗe shi ya zama ya yi girma sosai. Mu buɗe shi da kyau ya zama ya yi girma. Sai mu ƙara buɗe shi da kyau. Good. Sai mu saving ɗin shi kamar haka. To yanzu ka ga ma'ana ka yi saving ɗin wato ko ainihin wannan. To yanzu me za ka je ka ɗauko? Yanzu idan ka duba kuma nan, in ka ƙara taɓawa, ka ga inda muka sa empty layer ɗin, a iya nan hoton ya tsaya nan gurin kenan. Yanzu da a ce a nan muka sa hoton, da a nan gurin hoton zai yi, amma sai muka sa shi a nan. Yanzu za mu ƙara shiga nan. Nan gurin shine za ka shiga ka je ka ɗauko empty layer kamar gashi nan. In ka sa empty layer, za ka yi add ɗin empty layer, za ka ga ya ƙara. In ka ƙara shiga, za ka ƙara empty layer. To yanzu nan kuma delete. To yanzu wannan empty layer ɗin da muka ɗauko shine kuma za mu je mu ɗauko wato ko ainihin wancan hoton wanda muka yanke. Sai mu danna nan ya koma, sai mu danna wato ko ainihin nan. Idan muka danna shi, sai mu ɗauko hoton da muka yanke. Wannan shine hoton da muka yanke, sai mu ɗauko shi, sai mu sa. Ya gani, wannan shine hoton da muka yanke. In ka duba hoton da muka yanke, za ka ga ya taho a yanke. Sai mu sa shi a daidai nan gurin. Idan muka sa shi a daidai nan gurin, sai mu select na shi. Kawai nan zaka taɓa, ma'ana ba daidai hoton ba, duk inda ka taɓa a daidai irin nan gurin, kawai za ga yayi select, yayi good. To yanzu za mu rage wannan opacity, wannan babban hoton. Wannan babban hoton za mu rage opacity na shi. Nan gurin back, ba zane nake so in yi ba. Sai mu shiga wato ainihin nan gurin. Idan muka shiga, sai mu taɓa wannan hoton, wannan babban hoton, sai mu rage opacity na shi. Ga wannan shine opacity, ga shi nan. Wannan shine opacity, shi za mu rage.
Opacity wannan wani opacity wannan hoton kenan, sai mu rage shi. Yawwa, sai mu rage opacity shi. Kaga ya ragu. Mu rage opacity na shi kamar haka. Idan muka rage opacity na shi, idan ka shiga nan, za ka daɗo opacity, za ka rage opacity yadda kake so. To kamar haka yayi. Sai mu dawo nan. Wato to kaga yanda aka rage mai opacity na shi. To yanzu abin da za mu ƙara shiga shi ne, misali yanzu in wannan hoton inda ka taɓa shi kuma in ka misali a yanzu inda ka taɓa shi, in ka taɓa shi haka zaka ga kamar bai motsi. Kana so ka ƙara canja mai waje, ina za ka shiga ka canja mai waje? Inda za ka shiga ka canja mai waje, idan ka taɓa nan misali, in kai haka za ka yi fenti ne nan gurin back. Idan ka taɓa nan shi ma fenti ne, shi ma fenti ne. To sai ka lura da inda za ka rinƙa taɓa. Nan gurin kuma shine juya ma'ana hoto. Sai ka kula da inda za ka rinƙa taɓawa. To yanzu za mu shiga, ma'ana in muna son wannan hoton ya motsi, za mu shiga nan, sai mu shiga transform. Transform shine zaka juya wannan hoto. Kamar wannan shi ma in kana so ka juya shi, zaka taɓa shi kai select, sai ka danna transform. In ka danna transform, in ka taɓa shi, za ka ga shine zai yi motsi, shine zai yi motsi. Sai ka ƙara saita shi a yanda kai kake da buƙata. To shi ma wannan idan kana so ka juya shi, zaka iya shiga transform. In ka shiga transform, shi ma zaka iya juya shi kamar yanda kai kake so. To wannan shine. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, tunda mun riga mun yanke hoto kuma mun rage mai opacity, yanzu abin da ya rage mana shine text, yanda za mu yi rubutu. Inda za mu shiga mu je mu yi rubutu shine za mu shiga wannan kibiyar. Wannan kibiyar ita ce wacce za mu shiga. Idan muka danna ta, zai kawo muna save and share. Ba save and share za mu shiga ba, za mu shiga editing image. Edit image shine za mu shiga, zai dawo da mu wato ko ainihin inda muka yi editing kenan. Misali, bayan ya kawo ka nan, yanzu inda za mu shiga, ina ne za mu shiga? Za mu shiga mu je mu ɗauko, za mu shiga text nan. Idan muka shiga text, za mu rubuta misali kamar DJAB, sai mu danna done, sai mu danna good ɗin nan. In muka danna good, zai kawo mu kamar nan gurin. Za mu iya ƙara mai girma kamar haka. To idan muka ƙara mai girma kamar haka, nan za ka iya taɓa duk wanda ka taɓa za ka ga ya canja, duk wanda ka taɓa za ka ga ya canja, duk wanda ka taɓa za ka ga ya canja. To mu dai wannan na farkon muke da buƙata. Wannan color ɗin nan, idan ka shiga color ɗin nan, ma'ana za ka canja shi rubutun suna, za ka canja shi rubutun kala. Duk wanda ka taɓa za ka canja mai wato ko ainihin kala wacce kake da buƙata. To kamar wannan kala ta yi. To bayan ka shiga wannan color ɗin, shi kuma akwai wani stroke nan. Stroke ɗin nan shi kuma za ka shiga ka ƙara. In ka duba za ga an zagaye hoton da wani baƙi haka. Misali, bari mu daɗo ainihin baƙin. Ka gani, ka zagaye wato ko ainihin rubutun da ka yi da baƙi. Amfanin wannan stroke ɗin kenan. Shi ma za ka iya zuwa ka canja mai duk wani kala da kake da buƙata. In kana son wannan kalan yayi wannan kalan ne, in kana son wannan, in kana son wannan, in kana son, to duk wacce dai kake da buƙatar kalar, ga sanan da yawa. To mu dai za mu sa wannan da yake ita muke ganin ta kyau. To kamar haka za ka yi text. Bayan ka gama text nan, za ka shiga wannan nan gurin, sai ka danna say good. Na farko kenan. Za ka iya ƙara shiga text ka ƙara rubuta duk wani abin da kake da buƙata. Misali 2020, za ka danna good. In ka danna good, sai ka dawo nan, sai ka shi ma za ka iya caccanja mai duk wani rubutu da kake da buƙata. Duk rubutun da kake da buƙata za ka iya caccanja musu. To misali dai duk da wanda ka ɗauko shi ne dai yayi. To mu dai za mu ɗau wannan. Shi ma za mu iya shiga kala. In muka shiga kala, za mu iya caccanja mai kala duk yacce muke da buƙata. Ko mu shiga nan mu canja mai wato ainihin Kalar da mu muke so. Sai mu dawo kala, za mu iya sa mai kalar da muke da buƙata, kamar wannan kalar kenan. Cikin kayan kamar wannan kalar ta yi. Za ka iya danna good, sannan za ka iya ƙara shiga text ba, ka shiga text ka ƙara duk wani rubutu da kake so, misali BKR Perfect, sai ka danna done, sai ka danna OK. Shi ma dai kamar haka. Shi ma za ka iya zuwa ka canja mai text, shi ma ka ɗan ƙara mai wannan opacity na shi. Sai ka danna OK. Wannan ita ce ta hanya mai sauƙi yanda ake koyon editing a cikin waya. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za ku iya kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta BKR Perfect, sabida ku samu ilmuka wanda za su amfanar da ku a cikin waya ta Android. Don haka mun gode da kasancewa da mu a wannan tasha tamu. Ga masu buƙatar tambaya ko kuma abin da ba su gane ba, za su iya rubuta mana comment a nan ƙasan bidiyon nan. Can ƙasa in ka shiga, za ga inda ake rubuta comment, sai ka rubuta text ɗinka da tambayar taka. Mu kuma muna nan za mu ma reply, mu baka amsar tambayar taka. To, yanzu kawai shiga za ka yi, ka je ka good, sai ka danna gallery. Za ka iya buɗe datan ka idan ba ku sake ba. Kana danna gallery, datan ka ta buɗu, kana danna za ka yi save, ma'ana zai yi saving to gallery. Mun gode da kasancewa.